Abubuwan da ya ban mamaki ba sa karewa. Kowane lokaci da irin abubuwan da yake bijirowa, na yau daban na gobe daban. A cikin shirin Mai Brekete Family mai nasarar samu wani kes wanda yake da alaka da wata yarinya karama, a inda Ahmad Isa ya dora ta kan kujeransa domin yin jawabin abin da ke wakana a cikin al'amuran rayuwarsu. Wannan kes ɗin da ya matakar ba wa mutane mamaki, ya kuma ɗaga hankulan mutane. Ahmad Isan ya ja hankula a inda da ya ba da dama wa yarinyar ta zauna akan kujera don ta yi jawabi. Yarinyar dai mai kankanin shekaru irin wannan, amma ta iya hakaito wasu abubuwan ban mamaki wanda ya ɗauko hankulan mutane. Ko shakka babu, abubuwan da suke faruwa a ƙasa akwai matuƙar muhimmanci a ba da hankali wajen ganin an magance su, musamman mutane masu rauni. Abubuwan ban mamaki ba sa ƙarewa idan kana bibiyan shirin Ahmad Isa. Tun daga dai kan kitsin Seaman Abbas, bayan wannan lokaci dai Ahmad Isa ya ɗauki ɗawan lokaci bai gabatar da shirye-shirye ba. Daga baya dai yanzu ya dawo ya ci gaba da shirye-shiryen nasa. A cikin shirye-shiryen nasa masu ƙayatarwa ne muke karo da wannan jawabi na wannan baiwa Allah, wanda ba za mu faɗa muku komai cikin wannan lamari ba domin waƙa a bakin mai shi ya fi daɗi. Za mu so a ce mun ba ku dama kun saurari cikakken jawabi daga bakin wannan baiwa Allah da kuma wa'inda suke a wato ainihin iyayenta, ko kuma mu ce manyanta, dangane da abubuwan da ke wakana a rayuwarsu. Me ya kai ya komo kuma me ya faru har aka zo da su Brekete Family? Wannan al'amari ne da ya kamata ku ji da kunyanku, domin kan mai riga malam masallaci akwai buƙatan a ji wannan jawabi daga bakin wannan baiwa Allah har zuwa wa'inda za su biyo bayanta, wanda Mai Brekete Family ya gabatar da su a wannan kujera nashi.
Kujeran ordinary. Ya Allahu ya Rahman. Mama na, sunanki?
Fatima Mukhtar.
Kai, ai ba zai kirawo ba, ba zai maimaita ba ma. Kowa sai ya sa wannan suna dago mana, mama na.
Fatima Mukhtar.
Na'am?
Fatima Mukhtar.
Na ba na jinki.
Fatima Mukhtar.
Wace makarantar kike zuwa? Kalli nan, kalli nan. Ya?
Al'amana.
Al'amana. A a a a a a. Ajinki nawa?
Ajina
Kalli nan, kalli nan ki yi magana nan.
Yanzu nan zan shiga aji ɗaya.
Allah. Kina sallah kuwa? Allah. Lokacin azumi kikan ɗan taɓa? Illa sarki. Kina yin sahur ko buɗe baki? Duka tana yi, ku tafa mata. Ke da mama ne kuka zo? Me yake tafa da ku?
Gidanmu.
Ya?
Gidanmu.
Gidanku. Ku ne aka rusa muku gida? Aka yi muku wulakanci? Aka ce an zo daga kotu, kuma gida na gado sauran magada suka ce ba su saida ba, aka zo aka fara rusa gida? Ko ba shi ba ne? Ko ba shi ba ne? To wayannan ba sa nan ko?
Suna nan.
Suna waje.
Suna ciki.
Oh, suna ciki.
Eh.
To, ku me ya sami gidanku, mamana?
Muna ciki hadda ƙanwar maman mata da suna.
Ba na jin ki da kyau. Ba sa kuna jin ta? To, buɗe baki. Kuna gida. Sai me?
Muna gida, yan mamu ce tana ta haihu mai jego. Sai muna ciki, mamu za ta je ta sako mata abinci. Shi ne kawai mamu tana cikin sako mata abinci kawai sai ta ji ana buɗe gida an shigo.
Su waye suka shigo?
Ɗan kabis.
Oh, kishiyar mama ce? Wani ƙorafin ne kuma akan Kadvis? Ikon Allah. Ina maman take? To fito zo ki zauna. Mama na, kafin ki sauka ki ce in za a gyara.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gere.
A gere.
To saboda ƙoƙarin da mamana ta yi, in aka gama shiri,
Na'am.
Mamana, ranki daɗe kakana. Ita wannan mamatawa a wani nawa ne kuɗin makarantanta?
Da Islamiyya da boko 25,000 ne.
25,000 da Islamiyya da boko.
Eh.
Ikon Allah. To, kuma gani babu kuɗi yanzu. To, albarkacin mai sunanta, za ku yi haƙuri.
Insha Allah.
Za a ba ku ₦100,000. Don Allah kada ki kuka, don Allah, don Allah, ki haƙuri. Ni ina ce gane ina da kakkausan murya, amma auduga ta fi zuciya ta ƙarfi. A yi haƙuri. Yanzu sai ki sa ni kuka nima. Kuma sharrin abin, duk lokacin da na yi kuka nan bayan shiri sai ka ga magidanci ya kira ni ya ce, "Ordinary, yau ni da matata da 'ya'yana muna kallo duka mun fashe da kuka." Sai in koma ina ba da haƙuri. Mamana, ba mu labarin, kakana, ba mu labarin abin da ke tafe da ku. Sakan mata za ta riƙe.
Za a gyara.
A gyara.
Za a gyara.
A gyara.
Allah ya gyara mana.
Amin.
Wata rana ne, ranar Alhamis, 8 ga watan 12, 2021.
Na'am.
Ina zaune a gida misalin ƙarfe 8:30 na safe.
Na'am.
Kawai akwai yarinya na babba da ta haihu, na ɗauko ta wankan gida, kwanan ta 19.
Na'am.
To ƙawata sai ta ƙwanƙwaso ƙofa, maƙwabta ce.
Na'am.
Ana ce mata Anti Biye. Sai ta A Kinkinau GRA, Soba Road.
A wace unguwai? Kinkinau GRA.
Sai ta Daidai Soba Road.
Daidai wani layi? Soba Road. To.
Sai ta ƙwanƙwaso ƙofa, tana ƙwanƙwaso ƙofa sai na buɗe mata, sai ta shigo. Tana shigowa sai ta ce min gurin mai jego ta zo, ba guri na ta zo ba. Sai na ce ai dama na san ba guri na ta zo ba. Ita ce kuma kunun gyaɗa na kawo mata da kosai, ban ce ki sha ba. Na ce ai ni ma ba zan sha ba, amma kafin ta sha sai ta cinye tuwon da ta sa na mata. Sai na shiga falo na, na je na ɗauko tuwon, sai take cewa ai ko ba za ta ci tuwo ba tunda na kawo mata kunun gyaɗa. Sai na ce ai ko sai ta ci shi. Kawai sai muka ji wasu mutane an hauro, da yake gidan gate biyu ne. Muna da gate ta sama, muna da underground ne, muna da gate ta ƙasa. Ina ganin haka ita ma sai muka tsorata dukanmu. Da muka tsorata sai na maza sai na mai da ƙofa sai na rufe. Ina rufewa ƙofar da mai jegon 8:30 na safe.
Misalin ƙarfe nawa? Na safe, ba ma na dare ba.
Ba na dare ba, na safe. Sai na mai da ƙofa na rufe da sauri inda take. To kawai sai kuma falo na sai na ga mutane da yawa suna ta shiga falo na. Suna shiga falo, wasu sun yan KADVIS haka da kuma yan wai sun ce dai civil defense ne.
Na'am.
Sai suka shiga falo na suka fara fito min da TV, fridge haka, kujeru na da gado na duka suna fito da shi. Suka shiga kicin suna fito da shi, sai suka gama da falo na. Ba su ga kicin dai ba su fito min da tukwane haka da sauran kaya ba, fankoki na, TV stand din falo ma ba su fito min da shi ba. Suna gama sai kawai suka dawo falon nan, sai na ji yana cewa ku buga da ƙarfi, ku buga da ƙarfi, ya ce gidan yake so. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi. Dan farko na ɗauka kidnappers ne, wannan tana baya na, shekarar ta 3 lokacin. Sai ta kankame tana iyo tana mama za su kashe mu. Na ce ba kashe mu za su yi ba Zara. Sai suka ce a buga, to ƙofar irin bullet room ɗin nan ne, sai na maza sai na ce bari in buɗe kawai tunda sun ce gidan suke so, sai na buɗe. Ina buɗewa sai ƙawata ta tashi ta ce haba bayin Allah, me yasa mutane suna zaman su a gida za ku zo ku fara fitar da su? Sai suka ce mu ma kotu ce ta turo mu, ba mu muka zo ba, kotu ce ta ce mu zo mu fitar da su a gida. Sai na ce me muka yi? Sai suka ce wai ana bin mijina miliyan 2. Take miliyan 2, kun san kuɗin fili a layin nan, bare ku ce ana bin shi miliyan 2 a ƙwace gidan nan. Sai suka ce su dai abin da aka ce musu kenan. To wanda suka shigo su uku, sai su sun fara za su fita da kansu, suka ce kai miliyan 2 fa. Suke tambayan wanda ta fara faɗa, wata mace ce ne kamar yan civil defense.
Waɗanda suka shigo tare da su ɗin.
Eh.
A wasu a Suka ce miliyan 2.
cikinsu su uku. Suka ce haba bayin Allah, mu ji tsoron Allah fa, mu ma fa wataran zai faru akan mu. In bai faru akan mu ba, wallahi zai faru akan kannan mu. Sai ya ce ni wallahi wanda ma ya fi ban tausayi, ku kalli mai jego can, ga jariri ya karama sai tari sai mura take yi. Ta ce ga sanyi kuma tsakani da Allah fitar da su za a yi. Ta ce ni gaskiya ba zan iya A cikin su wallahi su uku.
Wani bawan Allah ya faɗa
Ta yake cewa to ya za mu? Sai ta ce ba kun sani ba, ku aka ba turo ku aka yi ba. Sai suka ce mu wallahi ba turo kawai muna zaune a ofis ne aka ce kawai mu zo mu fitar muku da kaya. Sai na ce ku ci gaba da abin da aka samu. Sai suka ce shi wallahi ba zai iya ba saboda shi ma taran zai zo kan shi, tausayin ma jariri.
Allah ya sa kina da lamban wayan bawan Allah nan.
Ni ina Zan iya gane shi amma ban san sunan shi ba. Sai ce shi wallahi tausayin me yake ji, saboda jaririyar can ma wallahi sai sanyi take ji tana kuka. Sai makociya ta sai ta karɓe ta, sai ta goya ta. Tana karɓar ta goya ta, sai makwabta na ce dan Allah ku faɗa inda za mu dinga aje muku kayan ku, saboda cewa aka idan muka zo ba saurare kawai mu dinga watsar muku da kaya. Sai na ce a ku ci gaba da abin da aka sa ku. Sai ce shi wallahi ba zai iya ba, mu dai faɗa mishi yanda zai yi. Sai na ce to shikenan, ku sa mana underground din, ku sa mana a gurin. Sai suka fara kai mana kaya, suna fara kai mana kaya, sai suna kai kayan, suna ta kai kayan ciki. Sai kawai da falon ƙarshe fa, da yake faluka uku ne, ni na two bedroom ne, sai falon tsakiya, sai na shi, sai kuma inda na sa ƙanina ne a gidan. Shikenan sai na ce to, sai yaro na sai ya shige ɗakin sai ya kulle. Suna gama sai suka ce gani ina da kaji, ina da kaya da yawa a gurin. Sai suka ce to wannan falon fa sun gama. Sai suka ce ai yaro ya shiga ya kulle. Suka ce a fito da shi, shi ma ai duka gidan za a karɓa. Sai na ce haba bayin Allah, ba fa gidan shi bane.
shi Mijinki yana ina?
Gashi nan na zo da shi. Na ce to ai ba gidan shi ba ne, wallahi gidan Naja'atu ne. Ban ma ce mishi nawa ba ne. Na ce gidan Naja'atu ne. Sai suka ce su ba abin da ya sha musu kai, su turo su aka. Na ce wallahi Allah ba gidan shi ba ne. Na ce wallahi gidan Naja'atu ne. Duk ce musu Yana nan.
Ina mijin yake?
Sai na ce to shikenan. Sai muka tafi, suka ta fara aje kayan a ƙasa. Suna fara aje kayan a ƙasa, sai suka kira suke cewa wai mun gama fa, amma wani falo yaro ya shiga ya kulle. Sai suka ce ku fito da shi. To ƙanina ne a ɗaki.
Aje Takardun a ƙasa ko a
Ƙanina ne a gidan. Sai na ce, suka ce a fito da shi. To ƙanina ya fita, sai ya kira ni ke cewa me ya faru ne? An ce ga nan wani ɗan kadbis ya kira shi, abokin shi ne, sunan shi Isa, ya ce mishi wai ana ta fitar mana da kaya. Na ce wallahi miji ta ba abin da ya faru kenan, ni ma ban sani ba. Sun ce wai suna bin baban su miliyan 2, shine aka ce wai a ƙwace gidan. Sai ya ce to ai ba gidan shi ba. Na ce kai ma ka faɗa. Ya ce to shikenan, an ce an fi fito mai da kayan shi. Na ce tabbas kai ma duk an fito maka da kaya, amma na ce a kai kayan mu underground, suna can gurin gaba ɗaya, zan sai mu kwana a can, in ma sun riƙe saman sai mu kwana a can. Kawai sai suka gama, sai ce to ai mun gama kwashewa, ƙasa fa? Sai suka ce ai har da ƙasan duka gidan aka ce. Na ce duka gidan? Suka ce eh. Suka to in ce ɗaya ce to dan Allah ina za mu kuma ci gaba da kai muku? Na ce ku kai wajen ba komai. To akwai wani ɗan civil defense ne haka da bindiga a hannun shi, sai ke cewa me ya faru? Sai na ce kaji wai an ce ana bin mu miliyan, wai ana bin mai gida na miliyan 2, shine aka ce wai a karɓi gidan duka.
Za a ƙwace gidan.
Yace duka gidan nan? Ya ce eh. Ya ce ku yi haƙuri, akwai Allah. Na ce baka sani ba ka zo? Ya ce shi bai sani ba, kawai an ce mai
Tare yake da su kenan?
Tare yake da su duka fa, tare duk wanda suke tare sun ce wallahi su ba sani ba, kawai su kiransa aka ce. Na ce to shikenan ba komai. Sai na kira shi, yana Maraban Jos, ya tafi Birnin Yero. Sai na ce Abbas me? Ya ce na'am. Na ce ka zo ka ji me ya faru, wai gida an zo an ce ana ta fitar da mu, ana bin ka miliyan 2. Kada yake Musa Kitan nan ne, sai ne Musa wannan sojan nan, sai ya ce subhanallahi, shine za a ce a karɓi gidan saboda case ɗin ai sun san ba ni na ci kuɗin ba, wallahi sun san ni shaida. Na ce to tsakanin da Allah zuga shi suna ta fitar da mu. Sai ce ga nan ga nan, kafin su ga zo sun fita sun gama suna tafiya. Shi kenan. Sai na ce to yana zuwa, sai ce bari ya je aike suke yi, bari ya je gurin lauyan shi. Yana zuwa gurin lauyan shi zuwa azhar sai ya dawo, sai yake ce mana mu yi haƙuri mu tafi kawai gidan mu tafi, amma za su je kotu, za su koma kotu gaba ɗaya sai su ji tunda sun riga sun rufe gidan. Sai na ce mushi to. Sai na tafi gidan ƙanwata. Ina tafiya gidan ƙanwata, kwana na 6 shiru, kwana na 6 shiru. Sai na ce Abbas mai ya aka yi ne? Ni na ji shiru har yanzu. Sai kike ce mun ai sun je an komar da case inda dama ashe lauyan shi ne bai da wannan lauyan shi ne bai da lafiya. Ya gaya musu ya ce bai lauyan shi ba lafiya, kuma prosecutor ya rubuta, amma shi ne suka koran haka. Amma da aka je aka ce musu ai lauya bai da lafiya ne, sai suka mai da case ɗin. Sai ce to ni ina ruwana da case ɗinka? In case ɗinka ake, ni gida na wari, ni na sai gida, ni na sai fili na. Nace ya za a ce kuma a zo a ƙwace mu? Sai ke ce mu ki yi haƙuri, amma dai ya ce in Allah ya yarda ba matsala. Sai na ce mishi to shikenan. Ran da aka shiga kwana na 6 sai aka ce, na ce to aka sai lauyan ya ce to a rubuta a kai cewa a tafi da certificate ina da komai, certificate ina da na siya na Makarfi. Ya ce duk a tafi da shi a nuna ma kotun da ta siyar, wai kotun Magajin Gari. Sai na ce to shikenan. Aka harhaɗa takarduna, sai lauyan shi sai kai yana kaiwa, sai Nuhu Falal ya dinga kora yana ci ba ruwan shi.
Waye Nuhu Falalu?
Wai shine alƙalin Magajin Gari, wai shine ya saida musu gidan. Ya ce shi ba ruwan shi, shi a fita a bashi guri. Sai ya ce to yanzu ya ake so na yi? Ya ce shi ba shi ya saida gida ba, shi ba ruwan shi, ka a shafa mishi. Na ce to ni gaskiya na gaji, ni ban taɓa case da wani ba. Na ce kuma akai akan miliyan 2, kila ma ba case ɗinka bane, tunda na ga takardar ta suka manna sun sa Y62 Sobaro GRA. Sai na ce ni kuma kaga namu Y52 ne. Na ce ni fa zan koma gidana tunda sun rufe gidan, ashe sun ba 'yan Kadbis ajiya.
Sai ce ni zan koma, sai ce to shikenan, bari ya tambayi lauya. Ana tambayi lauya, sai lauya ya ce ai za mu iya koma tun da an mai da case, kuma sannan ni
Shi abin da aka rubuta Y62.
62 aka rubuta.
Ku kuma lamban gidanku Y52.
Ne. Sai na ce wallahi
Y62. Ku kuma naku Y52.
Eh, mu kuma Eh, haka.
Na'am.
Sai na ce ni wallahi komawa zan yi. Sai ya ce to shikenan, bari mu gani. Shikenan, da daddare sai ya ce eh, za mu iya koma. Lauyan ya ce za mu iya koma tun da Sunan shi Barista Ibi, shi lauyan shi ne, ni tun da ba ni ke case ɗin ba.
Me sunan lauyanku? Ranki daɗe. Kina da minti 2 ki ƙarasa labari. Amma anya wannan mijin naki ba shi ya haɗa baki da su ba?
Tsaya ka jirin kar daɗe.
Ci gaba da bayani. Minti 2.
Minti 2.
Riƙe.
Eh, akwai saura da yawa.
To minti 4.
To shikenan, sai na ranar kwana 6 na ce zan da ina da, sai na cimma yan KADVIS da yawa. Sai suka hana mu shiga, wai ba za mu shiga ba. Na ce a ba za mu shiga ba, har na buɗe. Dama makocin mu ya ce mu kai kaya gidan. Ina buɗe gida na kwashi kayana da katifu haka da tukwane na da gas ina silinda, sai na ɗauka, sai na ce ba zan yi amfani da shi ko saboda safe haka. Kawai sai can aka dinga sai ga yan KADVIS sun kai mota biyar suka zo suka dinga wai Wallahi na fef biyar.
Mota biyar?
Haka suka yi, wai wallahi ba zan shiga ba, wai mu barayi ne, an ba su gadin gida, na zo na shiga. Na ce gidana ne, wallahi gidana ne. Sai suka ce wallahi ba zan shiga ba. Sai na ce to shikenan, tunda ba zan shiga ba, faɗa dai ban san da aka yi ba, sai ga yan wannan gidan gayu suka zo. Suna zuwa sai na an ce ba za a tafi da babansu da kanina tunda shi nake tare da shi a gida, eh, da kuma kanin shi.
'Yan sandan gidan gayu.
Sai aka ce za a tafi da su, da shi Isa dan KADVIS ɗin nan, aka ce za a wuce da su. Na ce to shikenan. Sai makociya ta ce to shigo shigo, ga mai jego, saboda ga jaririya sanyi, ku shiga sai ku kwanciye ku ana. Sai na ce mata to. Muka shiga dai bacci.
Me sunan maƙociyarku?
Sunanta Na'ima.
Na'am.
Maman Isan ake ce mata. Sai muka shiga gidanta, a gidan da muka kwana shiru shiru muna zaune. Har ƙarfe 1 dare sai ya kira mu, sai muka ce lafiya? Sai ce gashi nan dai an tura su kotu, an ce su tafi kotu ranar Monday, tunda ranar Alhamis ne. Kowa su je su ce gidan da suka siya wasu sun ce nasu ne, mu kuma mu je mu ce muna zaune a gidanmu, an buɗe mana gida, kuma gashi an cire mana gida, ga namu ne. Sai na ce to shikenan, Allah kai mana. Sai ce amma da safe zai zo ya mana bayani. Da safe ta ba mu abun karya haka, sai na ce ni ba zan iya sha ba, ina dai zuwa mama Isa. Sai aka ce ga baban su ya zo da kanin shi, tunda dama sun motar shi ya ce ba zai aje a nan ba, gara ya je inda kanin shi yake haya ya je ya aje a can. Suka tafi da kanin shi da kanina, suka je ya aje kanina ma ce ya kwana a gurin kanin shi. Da safen da ya kai motar, yana zuwa sai ke ce mana kin ji, kin ji abin da aka ce, an ce a tafi kotu. Yana ce to Allah kai mana rai. Yace in ba yanzu ina za mu? Sai ce ki tafi ko gida ne. Sai na ce mishi to shikenan, idan aka je kotun ran Monday duk yanda aka yi, inda za a gidan kanwata nake. Na ce to shikenan. Kawai muna tsaye sai na ga wannan mai wanda ya suka zo da aka fitar da mu, an sa waye ban malli a jikin motar. Na ce Abbas mai, Abbas mai, ka duba motar nan da ita aka zo aka cire mu ranar. Sai ya ce to bi mu bi su. Sai muka bi su.
Lambar motar shi ne Y ba malli?
Wai ba malli kawai aka sa a motar. Sai muka bi su da sauri, sai ya dangara ta underground din gate din kasa, sai ya tsaya. Da ya tsaya ya ki wucewa. Shi kuma sai baban sai ce ni muna tsaye mun daɗe. Sai baban sai ce bari in ji masauri na ja'atu, ni in je wurin lauya in ji yanda aka cin da gashi sun to. Sai na ce to kai sauri. Yana tafiya kawai sai muka ga ya ciro kafa ɗaya ya mai da ɗayan yana ciki, shiru shiru bai fito ba. Can muka tsatsaya har da ƙanina da ƙanin shi muka
Irin abin nan da basawan Indiya suke yi.
haka yayi. Muka ƙi tafiya dukan mu, muna kin tafiya dukan mu. Sai ya ce wai mai, sai tsaya da ya ga ba mu tafi ba.
Kin gane shi?
Sai ya
In kika ga shi Y ba malli zaki iya gane shi?
Ai zan gane shi.
Ta.
Shi kenan sai ya ce ya ƙi tafiya, kawai yana fitowa sai ya yi waya, yana yin waya sai wannan yan KADVIS ne suka fito, sai suka buɗe gidan. Suna buɗe gidan sai muka ga ya shiga da wasu mutane da kaya abu suna shiga, sai muka ga kawai sun bau sama suna ta ciccire kwana. Suna buge
Ki magana da abin magana, in ba haka ba duniya ba za ta ji ki ba.
Suna cire winduna, suna cire ƙofofi da winduna, suna ciccirewa. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce dan Allah ku yi haƙuri, mai maka muku za ku dinga cire mana windo da ƙofa? Suka dinga cire kwanan sama, duk na yi mun yi hoton, kanina yana dan Allah ku yi haƙuri.
Ina hotunan suke?
Duk mun tura ma dan hajiya.
Hajiya, in kuna da hotunan nan ku tura mana magana.
Muka ce dan Allah ku yi haƙuri, ku daina cire mana window. Sai suka ce wai wallahi ba za su daina ba, ai sai mai gidan ya zo. Ce to waye mai gidan? Wai mun tare mana. Sai ce ai ba mun tare ba ne mai gidan, ni ce mai gidan. Sai suka ce wallahi. Na ce to ku ban katifuna da kayana. Wai ai ni barauniya ce, wallahi ba za su bani ba tunda na shigo na musu sata. Sai na ce satan me na muku? Kayana fa na kawo kawai ka ce wai barauniya, wai an ba su gadin gida, na zo na buɗe na shiga. Sai na ce to shikenan. Suka gama ciccire kwanoni da winduna. Na ce to shikenan. Sai na koma gidanmu. Ina koma gidanmu da iyayena, na kwashi yara duka da mai jegon muka tafi. Muna tafiya kwana ɗaya, biyu, uku, shiru. Sai ya ce na ke ce zai je ya gaya ma lauya. Sai na ce to sai irin wanda muka zauna gidan haya sai ta zo Suna zuwa zumun jaje, sai suka ce mun, Naja'atu, akwai wannan yadda tana auren alƙalin alƙalai. Kin san me, ki je gurin babanmu, idan kika je wallahi zai kai ku gurin alƙalin alƙalai. Sai a fita a karɓo muku wannan.
Alƙalin Alƙalan jihar Kaduna?
Eh, am Abdurrahman ba.
Na'am.
Ali Abdurrahman. Sai na ce to shikenan Hadiza, sai ta ce mu ki je. Muka je wurin baban tare da shi, sai ya ce mu dawo. Shi ma haka aka mai a gidan shi, sai da ya appeal Allah ya mai da shi. Mu je, muna zuwa sai ce zai hada mu da shi. Sai ma alƙalin alƙalin, kafin waye ma alƙalin alƙalan magana, shi lauyan sai ya ce a je gurin alƙalin alƙalan. Suka tafi tare, suna zuwa shiru shiru, ban ji wata magana ba. Sai ya ce mu wai ai, na ce baba su mai baba ku je gurin alƙalin alƙalan batun da ni ranin ban da lafiya ban je ba. Sai ce ai ko sun je, amma wai ya mai barista magana ya ce wai ai yana suna da number shi, sa neme shi. Na ce wani irin magana ne wannan wanda kake nema, ai kai za ka je. Sai ce wai ya ce ai zai neme shi. Na ce to shikenan. Shiru shiru dai ba su je ba. Sai na ce, sai aka ce min wai
Maƙociyar ku ta so ku bi ta hanyar surukin alƙalin alƙalai.
Eh, wanda muka zauna gida ɗaya.
Shi kuma lauyan shi kawai ya ce kawai ya aje.
Sai ya ce wai ai yana da number shi. Wai ai yana da number shi. Wai a kira shi mana.
Wata kusan fa tafi wata kusan.
Wai a kira shi mana, an kira shi ai zai
Yanzu da a ce an bi ta hanyar wannan surukan da watakila ba ma watakila ba, da ya fi sauraron su. Ci gaba da bayani.
Shikenan, sai aka yi haka, sai na ce to shikenan. Sai aka ce, suka ce ai Dahir ne waye judgment din. Na ce Dahiru? Aka ce eh. Na ce to Zikifil, kai shaida na. Na ce eh. Ce to mu je wurin Dahiru, sai in gaya mishi shi ba gidan babansu ba ne, tunda kai ka sha, mu muka sha wahala tare gidan. Ya ce mun gaskiya. Na ce ka zo mu je wurin Dahiru. Sai wata ma da muka zauna sai ta ce ai ko za ta mun hanyar wata Fatima, ta san Dahiru inda aka mai da shi, amma an mai da shi yanzu riga ciki. Sai na ce to shikenan mu je.
Shi alƙali Dahiru.
Shi Alƙali Dahiru. Aka wai da kai mu gurin alƙali Dahiru. Ana kai mu sai nake ce mu, take ce ka san case din? Sai yake cewa ya san case din, ba Getsa ba? Sai aka ce eh, case din Getso. Sai ya ce to ai na san case din. Sai ce to me ya faru? Sai yake cewa, sai nace to ai an rushe mana gida, sun zo su rushe mana. Ce rushe gida? Na ce eh. Ya ce shi wallahi ba ruwan shi ba, shi ya saida mana gida ba, shekarar shi 3 kenan da barin magajin gari. Sai na ce to sun ce kai ne. Sai ce wallahi shi ba ruwan shi. Sai ce to an ce amma kai judgment ka ce shi zai biya kuɗi. Sai na ce da haba ranka daɗe, ka yi haƙuri, ba wai wani magana zan gaya maka ba, amma tsakanin da Allah shaida ya taɓa biyan kuɗi? Sai ce ni na ce zai biya kuɗin dole saboda yana da abun biya.
Ranki daɗe. Shaida na biyan kuɗi.
Sai haka na ce mai da sai ce
A'a, ke kin ce shaida baya biyan kuɗi, ni kuma ina gaya miki shaida na biyan kuɗi.
Ni ai ban sani. Yawwa. To sai ya ce mu eh, shi ce saboda yana da abun biya.
Shaida na iya kai ka ya zirma ka a biya kuɗin su raba. Kai kana ganin shaida ne, baka san shege ba ne. Ci gaba da bayani.
Sai ce ai saboda yana da abun biya shi yasa ya ce ya biya. Sai na ce habaran kai daɗe, dan yana da abun biya sai ka ce shi zai biya. Sai ya ce mun ai da nake a gaban yan wan shi na case din. Sai ya ce mun wai da biyu na case din saboda wan shi mun yi takarar neman aure tare, shine sai wai ya kasa ni, da ya kasa ni shi yasa na mishi haka tsakanin shi da ɗan uwan shi.
Shi Alƙali
Shi alƙalin Ɗahirin, wallahi haka ya ce mun.
Yake gaya miki.
Haka ya gaya mun.
To ni so nawa ana kasa na aure ban yi ban yi komai ba.
Wai wan shi wai sun yi takarar neman aure, shi yasa wai wan shi ya ce da biyu ya mai saboda wai sun yi takarar neman aure tare, shine ya kasa shi.
Ranki daɗe. Ba a jima ba akwai wata gurguwa da na son aura aka kasa na a Kano. Mai nayi?
To shine sai ce shine wanci ya ce haka, amma an gaya mai gidana ya je ya nemi haƙƙin shi.
Sai dai danna ƙirji kawai ne
Sai na ce to zan gaya mishi insha Allah. Sai na ce me zan faɗa? Sai ce gidan haka yake wanda ba ma ɗauka wanda.
Yanzu gidanku kenan, yanda gidanku ya koma kenan. Yanzu haka ina zuwa. Yanzu an shiga gidan naku?
Ba su shiga ba, amma sun rurrusa shi ne ranka ya daɗe.
Yanzu me ke tafe da ke?
Ni abin da yake tafe da ni, dan Allah ya karɓo min haƙƙi na, wallahi na sha wahala a gidan ranka daɗe, ban ma gama bayanin ba.
Za mu kwana nan ne?
Ya haƙuri.
Ko na yi laifi da na kirawo ki? Kar ke kawo min wannan fa.
Ya haƙuri.
Yanzu nan sai in ce ki fita.
Ka yi haƙuri.
Bayani ke so ki ko haƙƙin ke so a bi miki?
Ina kawai nake so.
Shekarun ku nawa da yin aure da bawan Allah nan?
Shekara 29, 30 ba ɗaya.
Kuka yi aure. Eh, mai gida, sunanka?
Sunana Mukutar Yakubu Getso.
Ba mu labarin abin da ka sani akan abin da ya kawo har aka ƙwace gida.
Akwai shekara ta 2015 a wani soja ya sai floti. Da ya sai flotin kuma a wannan lokaci ni ina harka property kuma ina da sarauta a gundumar nan Kinkinau GRA. A wannan lokaci.
Me ya sarautarka?
Jaruman Kinkinau.
Na'am.
So a wannan lokaci shine sai su 'yan sandan suka zo.
Da ya saya fili sai me ya faru?
Abin da ya faru shine lokacin da ya sai wannan filin sai aka samu matsala, kuma ba ni na sai da filin ba.
Ina zuwa.
Na.
Me ya haɗinka da soja?
Soja akwai wani mai yin diga ya kawo shi waje na ko kuma wakilansa Suka zo suka nemi fili. Digan da ya kawo sai ce, to ne ba ni fili yanzu a hannu, amma akwai filotin Babalele wanda ka je kai diga. Sai aka yi magana da shi zai za su da Na.
A taƙaice dai kai ne kai silar sayan fili.
Na. Ba ni ba ne ba, akar makallan. So akwai su Na.
A jira malam. In matarka bata so a fuskanci gaskiya ba, wannan son zuciya ne irin na mata da mutum.
Na.
Mu nan za mu gaya maka gaskiya ne.
Gaskiya. Na.
Soja ya zo neman fili zai saya. Ai kamar wannan wani bawan Allah da na ja a jika riƙon amana, wani an ce mishi Bello Bega. A lokacin kafin lokacin da Bello Bega ya zo gurina, in ya shiga nan sai kun toshe hanci saboda wari, ƙazami da ƙiƙi, jahili, amma ya ɗan iya gini. Na ɗauki amana na bashi. Wani lokaci yana min aiki, ina iya tura mishi miliyan 50, miliyan 100. Sai yadda ya yi min lissafin abin da aka kashe, kuma ba zan sake cewa a bibiye abin nan ba. To ka san su masu biye-biyen malaman tsubbu, in kana tausaya musu, har da matan aure da mazaje ma, in kana tausaya ma biye-biyen malaman tsubbu da bokaye, shi yana ganin maganin da ake yi ko asirin da ake yi shi ke sa yake juya ka. Haka ya zo shi ma ya ci amana. Ina nan ranar da za a kamo Bello zai gane kuransa. Abin da ya sa na ɗauko wannan zancen, ina son ka faɗi gaskiya ne tsakaninka da Allah, mu san makamar wannan.
Gaskiyar bayani.
Tsaya! Soja ya zo yana neman fili, in ji shi, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Walado mai diga, ko waye mai diga?
Iliya.
Iliya mai diga ya zo ya same ka a matsayinka na wanda ke harkan filaye da gidaje.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Ka ce da shi, ai akwai filin wane ne?
Baba Lele kusa da gidan Abubakar ofisa.
Wanda shi mai diga ya je ya yi diga.
Ƙwarai kuwa.
Ma'ana ka san ainihin tarihi da kuma asalin wannan fili kenan.
Ƙwarai kuwa.
Jama'a, mu fahimci juna don Allah.
Haka yake.
Babu kwane-kwane nan.
Ƙwarai kuwa.
Ka ɗauke su ka kai wannan fili ko ba kai ba?
Na ɗauke su na kai su wannan fili kuma an yi ciniki.
Nawa aka tsaya?
Abin da aka yi ciniki 2,150,000.
Wane ne ya sai fili?
Wanda ya sai fili shine Colonel Awal Abubakar.
Colonel Awal Abubakar.
Yawwa.
Ya zo ya sai fili.
Ya sai fili.
Ya biya?
Ya ba da shiga ciniki.
Nawa ya bada?
Ya ba da miliyan 2.
A'a. Nawa cinikin fili?
2,150,000.
Jama'a, ku tsaya don Allah.
Eh. biya. Eh. Ya biya.
Idan muka yi ciniki da kai miliyan 1, na ɗauko 20,000 na bada, na yi mene? Na ɗauko 50,000 na bada, na ɗauko 100,000 na bada.
Shiga ciniki.
In har zan bada naira 800,000, shigan ciniki ne?
Gaskiya, gaskiya ne.
Ai, yalla bai,
So, A yi haƙuri.
ka kiyaye ni.
Akwai bayanin da ban karasa ba ne. Wannan takardar ta sale agreement ce, saboda akwai cikakken bayani da zan yi.
Ai cikakken bayanin shine kada mu ɓata ma juna lokaci.
Eh, ai a gurguje insha Allah zan yi cikakken bayani.
Na tambaye ka.
Na.
Da ka je ka kai nuna mishi wannan fili.
Na.
Aka yi ciniki.
Na.
Aka yanke hukunci akan ciniki akan miliyan nawa?
2,150,000.
Sai ya bada nawa?
Ya ba da miliyan 2.
Jama'a, shigan ciniki ne?
A ya biya maka.
Nawa ya saura?
Gaskiya kaɗai dubu ɗari.
Kai daga wannan bayanin mutane za su fahimci akwai wani abu.
Akwai ƙarashin bayani da zan yi da za a iya fahimtar inda aka sa gaba.
To ci gaba.
Yawwa. So a wannan lokaci da su da ya bada wannan kuɗi, sai shi wanda ya saida da Babalele Muhammad da filin sai ya ƙara kewayawa sai ya saida flotin. Da ya saida kuma gurin kusa da gidan Abubakar ofisa ne wanda yake yanzu a zaune a nan a Kurin Mashi, TCO ne yanzu a wannan gurin. So da aka yi wannan shine sai soja da ya turo yaransa suka bubbuge wannan katanga. Sai aka yi magana post CID NS office kenan.
To a wani lokaci shine aka kira mu da ni da wanda ya diga da wanda ya kawo su. A lokacin suka tsare mu har da Babalilan. Da suka tsare mu a wannan lokaci shine suka ce to an musu banna na wannan katanga. Suka ce mota na ba zan tafi da ita ba sai na gama gyaran wannan katanga. To bacin washe gari su Post CID.
Suwa suka kai ka ƙara?
Su Na.
Shi ɗaya. Shi wanda ya sai fili 2,100,000, shi kanar ne ya kai ka ƙara ko wanda aka sake saida musu fili?
To ni kai na a wani lokacin gaskiya ban ga wanda suka ƙara ba, amma shi wanda ya sake saidawa ne muke da tabbacin cewar shi Na.
Jira. Shi wanda ya sake sai da fili shi ya kai ka ƙara state CID?
Su wanda ya saya a hannunsu, wanda ya sai da floti sau biyu, wanda ya saya da Babalila, wanda muka yi dillancin cewar ya sai da filotin.
Jama'a, kuna fahimta abin da yake faɗi? Yalla bai.
Na'am.
Shi kanar wane?
Na'am. Kadal Awal Abubakar.
Shi ya sai fili.
Shi ya sai fili.
2,150,000
Da 150,000.
Da 150,000. Ya ba da naira miliyan 2.
Eh.
Ka ce kuma ya ba da kuɗin shigan ciniki. Na ce maka ba haka ba ne. Zan ja magana, ka ce a'a, akwai bayanin da za ka yi wanda za mu fahimci abin da ake faɗi.
To ai
Sai ka zo ka ce shi wanda ya sai da fili ya sake saida ma wani fili. Wa'yancan suka zo suka yi katanga. Shi wannan kanar ya zo ya bubbuge katanga.
Ƙwarai kuwa.
Aka zo aka kai ka police station, aka ce ba za ka tafi da motar ka ba sai ka gyara katanga.
Ƙwarai haka.
Duk mai hankali ya gane cewa ba kanar ne ya kai ka ƙara ba. Wa'yanda kuka sake saida musu fili, domin ka daina fidda kanka da hannunka dumu-dumu a wannan magana.
Akwai ƙarashin bayani da zan yi da za a fahimta.
To jama'a, na ba shi minti 5 ya ƙarasa bayani.
Akwai sai daga To masha Allah, saka Allah, na gode. So da aka na je na gyara mota, da na gyara katangar da aka rusa, suka bani mota na. Batun sun bani mota na, sai suka kai ƙara nan Gidan Gayu Division. Suka kai ƙara Gidan Gayu Division, sai suka nemo wanda ya sake sai sau biyu, shine wanda ake da Musa Kito. Da suka nemo shi, sai ya zo, sai suka samu wani flotin, suka ba wani floti wanda yake mai lamba 1 a Karo Road BC a nan Kinkinau. Wanda yake su 'yan sanda ɗin su ne suka ɗauki takardar ta flotin, suka je suka bincika a lan tun tana lan kafin Kargis. Suka bincika, suka ce guri januni. Suka ɗauki wanda ya sai da guri, shine Abubakar Muhammad, kamar yadda wannan agreement ɗin yake. Kuma su 'yan sanda ɗin still dai su ne suka yi shi wanda ya shaida ya wannan rubutun, shine IPO ɗin case ɗina da aka zo aka kama ni. Da aka kama ni kuma ban ba da statement ba, na ce ya za a in shaida ciniki kuma a ce sannan a ce kuma na zo ni ne za ka zo a ce an yi karata. To shine daga nan shine aka tura mu kotu. Kuma kotun da aka tura mu ban ansa wannan magana ba. Kuma bayan ban ansa ba, shine sai daga baya suka dinga ci gaba da case ɗin, suka da kotun Magajin Gari. Eh, kotun Magajin Gari. So da aka tura mu, shi wanda ni kadai a nan, ni kadai suka kai, da suka kai ni kadai kuma lokacin da
Aka kai ka tsaya, tsaya, aka kai ka ana tuhuman ka kan me?
Ana tuhuma na akan na sai da wannan floti, na saiwa da shi Abubakar Muhammad floti. To a wannan lokacin da aka kai ni ban ansa wannan magana ba. Kuma har aka ci gaba da yin bayani.
Barista, da baka ce shi komai ba, ya gama.
Yau.
Har ka ce da shi komai, ya gama.
Aka ma shi wanda ya yi wannan rubutun, Abubakar Muhammad, sun zo police station din. Dukkaninsu, Babalila ya zo, Musa Kito ya zo, shi Abubakar Muhammad din da yake shi Musa Kito shi ya kawo shi akan cewa wannan fili nashi ne, ya baya floti guda biyu a Mahuta. So da aka bashi shi gana ba an kammala komai, sai daga baya aka zo aka ce a ai guri ma shi ma wani din ba nashi ba ne. To daga nan shine dai case din ya dawo, suka kai EFCC, aka yi ta magana. Shi wannan Abubakar police ne wanda yake shine DCO na na Kurmin Mashi.
Ka riƙe abin magana da aka daina yawo da shi.
Yawa, na Kurmin Mashi. So abubuwan da ya faru kenan. Kuma ni na yi imani in na ci kuɗin nan zan biya.
Ka gama bayani?
Eh, na gama.
A cikin bayanan da kai ga baki ɗaya, a ina ne ya nuna miliyan 2n da ya biya a kan cinikin 2,150,000 ya zama shigan ciniki?
Na'am. A nan ne ya nuna nan ga 2,700,000.
Mu takardan wannan 'yan damfara ma suna rubuta takarda. Ranka ya daɗe, bayani ne ya fito daga bakinka.
Na'am.
Muke son ga gambasar da mu. Ita wannan matarka ce, duk abin da ka gaya mata in ta ga dama ta ɗauka.
Ƙwarai. Na'am.
Ranki daɗe, in za ki tsananta bincike, in ta ɗauro ya ba da takardun gidanki. Ku ba ta abin magana.
Assalamu alaikum, ranka dai da takardun suna nan bai ba da ba.
To yanzu dai ina ganin wannan ƙorafin mu ƙyale su su tafi abinsu.
Yi haƙuri ranka dan Allah ka yi haƙuri.
A'a, ai mama
Ka yi haƙuri dan Allah, ka yi haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri dan Allah.
Abba. In kika gama magiya sai ku tafi. Ba kowane ƙorafi aka kawo mana.
Hakika duk wani abin da yake faruwa na rashin daidai a wannan ƙasa yana faruwa ne sakamakon rashin adalci da kuma barin masu rauni suna tozarta ba tare da an kwato musu haƙƙinsu ba. Haƙƙi ne akan hukuma domin yin abin da ya dace lokacin da wasu suka faɗa wani yanayi ko kuma aka zalunce su, a tabbata da an kwato musu haƙƙi. Hakan yake sa a samu zama lafiya da aminci. Amma idan muka lura da abin da yake faruwa a cikin wannan ƙasa, musamman na yaƙe-yaƙe da ake yi da makamai, yadda wasu ƙabilu musamman Fulani suka ɗau makamai suna abubuwan da suka dama. Wannan yana faruwa ne sakamakon rashin adalci. Domin da an tsaida adalci, to yakan sa mutum ya ga cewa baya buƙata sai ya rama abin da aka yi masa. So da dama abubuwan da suke faruwa na danniya da zalunci ƙofa ce ake buɗe ma dukkanin ma wanda bai taɓa yi ba ya yi. Domin kuwa dan ya san idan ya yi babu wani mataki da ake iya ɗauka a hukumance, ko kuma idan aka wayi gari mutum yana da kuɗi ko yana da masu tsaya masa a baya, yakan aikata abin da ya ga dama domin doka ba za ta yi aiki a kansa ba. So da dama talaka a wannan ƙasa yakan yi Allah ya isa ne sakamakon an zalunce shi kuma ba da wani hanya ko dabara. Hakan yake tunzura wasu ke sa su yi abubuwan da ba su dace ba ko ɗaukan doka a hannu, saboda tunaninsu idan suka kai wajen hukuma to abubuwan da za su biyo baya ma hasali zai fi muni fiye da abin da aka musu. Wannan ya sa mutane ke gaggawan ganin cewa duk abin da aka musu gwamma su rama. A duk lokacin da hukuma ta gane irin waɗannan kurakuran, to ya kamata ta ɗauki mataki wajen gyare-gyare, domin ire-iren waɗannan kisa-kisan suna nan a ƙasa, wani ma ya rasa wanda zai kai wa kukansa sakamakon ba wanda zai saurare shi. Ahmad Isa ne da yake dan kwatanta irin wannan ƙoƙarin domin buɗe ƙofa ga dukkan wanda yake ganin an zalunce shi ko ya yi mishi abin da ya dace, abin da bai dace ba ya zo ya kawo ƙara domin a bi diddigin abin da aka masa. An wayi gari dai mutane suna wato ainihin tsoron irin wannan guri, muddin kai azzalumi ne kana tsoron wannan guri da ake gabatar da ƙorafe-ƙorafe. Kuma yana taka rawan ganinsa da kuma iya abin da yake iya idan ganin ya taimaki al'umma. Duk da wannan al'amari ba kowa ne ke iya jure masa ba, domin al'amari ne wanda yake da alaƙa da wato ainihin rayuwa ko kuma lafiyar mutum. Domin ƙasar ne ta cika da miyagun mutane da azzalumai, cin hanci da rashawa ya mamaye al'umma. To saboda haka in za mu sami gyara irin wannan mataki, dole kowa fa sai ya ji tsoron Allah, kuma kowa sai ya kiyaye haƙƙin kowa. Mu ringa lissafin cewa akwai ranar da za mu tsaya gaban Allah mai masa jawabin abin da muka aikata, manya ne ko ƙanana. Muna fata alheri wa Ahmad Isa da irin ƙoƙarin da yake wajen ceton al'umma da kuma ƙwato musu haƙƙin su idan an cuce su.